من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara gode wa Allah mai kowa mai komai, wanda ya raya mu, ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu, ya nuna mana wannan wata mai albarka, watan Safar, watan arziki, watan baiwa, watan da muke farin ciki da shi, kuma muke nishaɗi, muke jin daɗi, domin watan mutanen Allah ne, watan bayin Allah ne, wata ne da Allah yake son shi, kuma dukkanin bayin Allah na gargaru suke son wannan wata. Domin a cikin wannan wata ne Allah ya mana arzikin samun shugaban waliyan Allah, hasken hasake na masana Allah, hujja babba na shine Maulanmu Shehu Ahmad Tijani, wanda za ka ji Maulanmu Shehu Abul Fatihi, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa: "Ahlan, ahlan bisafri buruzil khatmi sayyidina, ahlan bisafri buruzil khatmi sayyidina, ahlan wa sahlan li hadha ash-shahr kararu, harfuha marmuzatun bisiril isharat, sidqun wa fahmun wa rahmatullahi sattaru." Shehu Abul Fati yake cewa: "Ahlan bisafri buruzil khatmi sayyidina", lale marhabun ga watan baiwa, watan alkhairi, shine watan Safar, wanda a wannan watan aka sami buruzil khatmi, bayyana cikamakin waliyan Allah, sayyidina, wanda Shehu Tijjani shine shugabanmu, jagoranmu kuma tsaninmu zuwa ga Allah. Ahlan, lale, wa sahlan, marhaban, li hada shahr kararu, ga wannan wata wanda ya zo da alkhairi, ya ruɓanya alkhairi, maruɓanyin ruɓanya alkhairi. To ina gode wa Allah, ina maimaita godiyata da marhab zuwa wata da kuma wanda Allah ya sauka a cikin wannan wata, shine Maulanmu Shehu Ahmad Tijani, radiyallahu anhu wa ardahu anna bihi, amin. Ya ce harfuha marmuzatun bisiril isharati, harufan da sunan wannan wata yake ɗauke na Safar, wato suna nuni ne, suna nuni izuwa wasu isharori waɗanda suke ɓoyayyu gamidai, wanda ba mai iya riskarsu sai arifi wanda ya san Allah. To sai ka ji Shehu Abul Fati yana faɗi wani ishara waɗannan harufan suke bayyanarwa kuma suke bayani. Sai yake cewa sidqun, wata ne na gaskiya wanda ya zo da mai gaskiya, amintaccen wata, yardajjen wata, abin amincewa wata. Fa'un ɗin wa fahmun, abin da yake bayyanarwa.
Ra'un ɗin wa rahmatullahi sattaru, rahamar Ubangiji ce kawai, wanda Ubangiji shine mai suturtar da bayi, yake saukar da rahamarsa zuwa bayi, kuma yake suturta bawansa a cikin wannan bayinsa a cikin wannan wata. Don haka wata ne mai ɗumbin alkhairi, wata ne mai ɗumbin daraja, wata ne mai ɗumbin arziki da falala da baiwa, wanda ba ka riski abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya zuba a cikin wannan watan, wane mutum? To wannan shine watan da aka haifi Maulanmu Shehu Tijjani. Don haka mun gode wa Allah bisa wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana ta nuna mana ganin wannan wata mai albarka. Cikin bayani da tarihi na Shehu Ahmad Tijjani, wanda shiri ne zai inga zuwa insha Allah, abin da bai gaza minti 30 ba, kuma zai zamanto ana yin abin gaba-gaba, dalla-dalla, har mu ga abin da Allah zai bamu a ciki. Muna fata Allah ya iya mana. Wani zai tambaye ni, zai ce mun, wai shin wane ne Shehu Ahmad Tijjani? Shi ne shehinmu, jagoranmu, shugabanmu, tsaninmu zuwa ga Allah, shehun shehunan musulunci, hujjar sufanci da sufaye, ginshiƙi na ma'abota keɓanci a cikin kusanci da Allah da sanin Allah, masanin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam cikinta da bayyananta, jagora kuma malami a cikin wato sha'ani na ɗariƙa. Shehu Tijjani shi ne sarki na dukkan ma'abota haƙiƙa, kuma shi ne shari'a da haƙiƙa. Shi ne ma'aboci ilimai wa'inda suke masu yawa, sahibul ulumul jumma, ma'abocin ilimai tararru jingim, wanda ilimai ne ladunniyai daga Allah kawai. Shi ne ma'adini, matattara, taska na dukkanin asiran Ubangiji. Shi ne harshen hikima wanda Ubangiji yake isar da saƙonsa da bayi zuwa ga bayinsa a zamaninsa. Shi ne ƙuɗubin zamaninsa, ma'abocin tuta ta lokacinsa ga ma'abota wilaya da sanin Allah. Shi ne Lisanul Qudsi, harshen nan na tsarki tsarkakakke, wanda duk abin da yake fitowa daga wannan harshen shiriya ce da arziki da rabauta ga bayi. Shi ne mai tarjama sunayen Ubangiji, zahirinsu da baɗininsu. Shi ne alamar shiriya, kuma almajiransa da masoyansa da muridansu su ne alamun shiriya. Shi wani ginshiƙi ne na dukkanin mai son ya sadu da Allah. Shi ne kambin da yake kan waliyai na sanin Allah da ma'arifa. Shi ne jagoran siddiƙai baki ɗaya. Shi ne insana ainil ustazaini alwarisina. Shi ne Kahfu Rafi', wani kogo wanda yake mai zurfi, wanda ba a san farkonsa ballantana a san ƙarshen shi. Shi ne shugaba Annabi Muhammadu Rasulullahi, khalifan Allah a ban ƙasa a zamani. Shi ne jagora, malami na dukkanin waliyan Allah baki ɗaya. Kowane waliyi da kowane arifi sun zo gaban da'irar Shehu Tijjani sun tsaya suna neman bara, suna neman abin sha. Shi ne maɓuɓɓuga asiran Ubangiji. Shi ne taskar hasake-hasaken da suke ɓullowa daga fadar Ubangiji. As-Siddiqul Akbar, amintacce wanda yake mai girma, shi ne wasiɗata aqdi millati waddin, shi ne wato wasiɗa, tsani ko kuma mahaɗa Maƙullar tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da addini a zamani. Shine alfaharin zamani, kuma shine mai shiryar da bayi zuwa ga Allah. Shine mahallu nazirin lahi fi khalqihi. Shine inayar Ubangiji a zamani. Shine harshen shari'a da haƙiƙa. Shine mai tarjama abin da ya ɓoyu daga cikin manya-manyan asiran Ƙur'ani da asiran hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na daga ilimai. Shine alfaharin zamani, shine jagoran dukkanin masu so sadu da Allah. Algausul Jami', Alwaris Rabbani, Asharifun Nasab wal Asilul Hasab, Abul Abbas Ahmad bin Muhammad Attijani, saƙanallahu min baharihi bi a'zamil awani. Wannan shine Shehu Ahmad Tijani. Ya kasance sharifi tammi jinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nasabarsa ta dangane zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a zamani ba a taɓa samun da a zamanin Shehu Tijjani wanda nasabarsa take gajiruwa ba daga kansa zuwa manzan Allah irin Shehu Ahmad Tijani. Tsakaninsa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutane ne 22 zuwa 23, radiyallahu tabaraka wa ta'ala. Shi kamar yadda muka ambata ɗan Muhammad ne, wanda wannan Muhammad ɗin ma'abocin sirri ne mai girma, ma'abocin matsayi da girma a fadar Allah, zakiru labari cewa ina rauhani suna zuwa wajensu suna ce kana da buƙata a wajenmu, zai ce ba ni da buƙata a wajen ku, buƙata ta a wajen ubangijin halitta ne, don haka ku ba ku amfanarwa, mai amfanarwa ɗaya ce a wajensu muke da buƙata, shine Ubangiji. To shine Abul Abbas, wanda ake mai laƙabi da Abul Abbas. Wannan Abul Abbas ɗin laƙabi ne ga Larabawa inda suke yi, duk mai suna Ahmadu sukan yi mai laƙabi da Abul Abbas. To Ahmad bin Muhammad al ake mai laƙabi da Ibn Amru Ibn al-Mukhtar Ibn Ahmad Ibn Muhammad bin Salim bin Abil Eid bin Salim bin Ahmad al-Mulaqab bil Alwani bin Ahmad bin Ali bin Abdullahi bin Abbas bin Abdul Jabbar bin Idris bin Ishaq bin Ali Zain al-Abidin bin Ahmad bin Muhammad al-Mulaqab bi nafsi Zakiyya bin Abdullah Kamil bin Hasan al-Musanna bin Hasan al-Sibdi sayyid shabab ahli al-janna bin Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu bin min Fadimatu Zahara radiyallahu anha bid'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ita kuma binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce nasaba shi Ahmad Tijani mai tsarki. Allah muna tawassali da wannan nasaba, Allah muna kamun kafa da wannan tsarkin nasaba. Allah halin da al'ummar mu take ciki na kunci da yunwa da talauci, to Allah ka ɗauke wa al'ummar mu, Allah ka riskar da mu dukkanin arziki zahiri da baɗin duniya da lahira. Wa'annan kowanne daga cikin wannan nasaba in ka ɗauko shi kace za ka yi magana a kansa, to za ka ƙarar da lokuta masu zurfi, za ka ƙarar da alƙalma da tawadai wa'inda ba za ka iya kuma bayanin haƙiƙanin me suke ɗauke da shi na sirri ba, kuma sirrin zahiri da baɗini. Mu ɗauko shi mahaifin Shehu Ahmad Tijani, Sayyidi Ahmad. Shi ya kasance kamar yadda muka ambata zakiru ne ƙwarai, kuma tsayayye a cikin bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yawa Shehu Tijjani dukkanin tarbiyyar da ya samu, kuma sirrinsa ne yana shi Shehu Tijjani, ko sirrin Shehu Tijjani yana shi su. Wanda shi wannan shi kuma Muhammad shi kuma ɗa ne Ga shi Muhammad al-Mukanna ibn Amr, wanda ake mai kinaya da Ibn Amr, wanda shi wannan Muhammad ɗin kakan Shehu Tijjani shine Muhammad bin al-Mukhtar. Suke cewa wato an san shi da wato kamewa, matuƙar kamiya. Shi Muhammad mahaifin kai Shehu Tijjani Amin, an san shi da tsantsar kamiya. Suke cewa faqad urifa bil ilmi wal war'i wal ibada wa kana mudarrisan lil hadis wat tafsir wa mashhuran. An san shi a rayuwarsa baki ɗaya bil ilmi, da ilimi, mahaifin Shehu Tijjani fa, wal wara'i, da tsantsar wato tsantseni, wal ibadati, da ibada matuƙa. Ya yau da hadisi da da mutane sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mahaifin Tijjani shi kuma kakashin Muhammadu ɗin kenan, Muhammadul Mukhtar, ya kasance min a ayani qaumihi wa agniyaihim, yana daga cikin wato masu matuƙar girma daga cikin al'ummarsa wanda suke zaɓaɓɓu, wa agniyaihim, kuma yana daga cikin masu arzikinsa. In yayi gadin ilimi da salaha da nagarta da koyar da bayi da shirya bayi daga wajen mahaifinsa, to kuma yayi gadon arziki daga wajen kakansa Muhtaru, Muhammadul Mukhtar. Shi kuma Muhammadul Mukhtar ɗan Ahmadu ne, wanda shi Ahmad ɗin nan shine Ahmad bin Salim, wanda shi Ahmad ɗin nan kakan shi Tijjani na uku, shi kuma shine wanda wato aka sanya wa Shehu Tijjani sunansa, ma'ana Shehu Tijjani ya ci sunansa kenan, ya ci sunansa, wanda shi ma ya kasance malami ne mutafannini ta kowane fanni, wato mai abin mamaki. Ya kasance sabida buwayarsa, duk karatun da ya ɗauko in ya gama sai ya kai ƙarshensa. Sannan bai taɓa nufar wani abu ba face ya kai ƙarshen wannan abun. Shi wannan Saidi Ahmad, kakan Shehu Ahmad Tijjani, bai taɓa nufar wani abu ba ya sa wani abu a gaba face sai ya kai ƙarshenta. Har ana cewa yana faɗin wani ƙauli ko an rawaici wani ƙauli wanda ake jingina shi cewa himmarsa yana ana riskarwa cewa sabida himmarsa ana ishara zuwa abin da yake ɗamfare da al'arshi, yana ishara zuwa gare shi. Mutum in yana da himma ko yasa himma zai ɗamfara, zai je ya rasko wannan abin ko ya ɗamfaro shi. To ya kasance mai himma ne ƙwarai, ma'abocin ilimi da baiwa, radiyallahu ta'ala anhu. To sabida haka an san shi da salaha da kamewa, saboda haka aka sawa Shehu Ahmad Tijani sunan wannan kakan nasa, kuma ya ci sunan, ko kuma mu ce shi ɗin ya ci albarkacin Shehu Tijjani, ba Shehu Tijjani ya ci albarkacin sa ba, duk da duka kibarin ne an kibarin. Eh, Allah ya ƙara musu yadda ya ba mu albarkacin su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi kuma Ahmad dan Muhammad bin Salim ne. Shi kuma wannan Muhammad bin Salim shine farkon wanda ya fara sauka a garin Maghrib, shine farkon wanda ya fara sauka a garin Ainu Madi. Shi wato Muhammad bin Salim shi ya fara sauka a garin Ainu Madi, wanda shi kuma kaga ya taso daga wani gari da ake ce mai Tafilata. Daga wannan garin ya taso, wanda da a nan yake zaune, ya zo ya zauna a Ainu Madi ya sauka, wanda suke cewa wa kana ma'arufan bil ilmi wat ta'abbud was salah. Ya kasance sananne ne, an san shi, ya yi shuhura Ga dukkanin mutane baki ɗaya na zamaninsa, bil ilmi, da ilimi, wa ta'abbudi, da yawan ibada, wa salah, da kuma nagarta. Duk wanda ya san shi, ya san shi ne a haka. To bayan ya sauka garin Ainu Madi, wanda ita Ainu Madi ɗin nan tana cikin wato Jazair, wanda Jazair ita ce Algeria a yau. Har yanzu garin kuma yana nan. Bayan ya sauka, suka ga salaharsa, suka ga cewa ga girmansa, ga matsayinsa, kuma cewa sharifi ne. To su kuma ƙa'idar garin, in dai babba ya zo, malami masanin Allah mai kamewa da nagarta da salaha, musamman sharifai, ba sa barin su tafi. Sai suka aura masa 'yarsu wadda take ake kiranta Sayyida Fatima. Fatima mai albarka, Fatima sirrin Fatima ba. To aka aura wa shi Sayyidi Muhammad bin Salim Sayyida Fatima daga cikin ƙabilar Bani Taujina ko ƙabilar Tijana, haka suke ce mata, ƙabilar Tijana, ƙabilatu Tijana au Tijanata au Bani Taujina. Wannan ƙabila ce babba wanda ana samunta a nan a Ainu Madi da wasu ba'arin garuruwan Jazair da Tunis. Ƙabila har yanzu kuma ƙabila tana nan, kuma mutane ne an san su da karamci da girmama waliyai da girmama sharifai da san haɗa nasaba da sharifai, wanda shine dalilin da ya sama suka aura Sayyidi Muhammad bin Salim yarsu Sayyida Fatima. Allah ya ƙara musu yadda. To daga nan kuma nasabar ta tafi ta Shehu Ahmad Tijani ta taho har zuwa wato Idris bin Idris bin Ishaq. Wannan wanda Idris ɗin nan na farko shi ne kakan Idrisawa waɗanda suke na Maghrib. Sharifi ne wanda mahaifinsa Ishaq bin Ali Zainul Abidin ne suka inga tijwal, suka inga kewaye a Jaziratul Arab baki ɗaya, daga Hindu zuwa Masar zuwa Kufa zuwa kaza, duk ba inda ba su zagaya ba, suna yada zango, suna yada zango, ba sami inda suka zauna ba. Shi wato Aliyu Zainul Abidin da ɗansa Ishaq sai a wato nan. To a nan ne suka haifi shi Idrisu, wanda Idrisu shine kakan Idrisawa na Maghrib. Wannan su kuma Idrisawan wata ƙabila ce babba, sharifai ne wanda duk wanda ka gani sharifi a Maghrib sun riga shi. Sannan duk wani babban gida da ka sani, to wannan gidan ya riga kowane gida girma a Maghrib. To kakan Shehu Tijjani Sayyidi Idris shi yayi. To duk da sun zo nan, dalilin kuma zuwansu sabida takurawa daula ta Bani Umayya da Abbasiyya ɗin nan da aka yi ta takurawa sharifai, ya zamanto sharifai ba su da gata, sharifai kullum cikin ɓuya suke. To sabida haka ne suka baro wannan gari suka zo suka zauna. To sun zo nan ma ba su tsira ba, sun zo nan ma ba su kuɓuta ba. Don haka haka aka biyo shi wannan Saidi Idris aka kashe shi. To ba su san ya yi aure a wannan garin ba. Don haka bayan sun kashe shi, dama burinsu suka tafi. To wannan matar tasa da ya aura a wannan, wato ita ce ta haifi wannan ɗa mai albarka. Shi kuma ɗan sai aka sa mai, aka mai da sunan mahaifinsa Idrisu. To wanda kuma shi ya haifi Abdul Jabbar, Abdul Jabbar ya haifi wato Abbasu, Abbas ya haifi Abdullahi, Abdullahi ya haifi Aliyu, Aliyu ya haifi Ahmadu, Ahmadu kuma ya haifi Mukutar, Mukutar ya haifi Muhammad kakan Shehu Tijjani na uku na biyu, shi kuma Muhammad ya haifi Ahmad, ya haifi Shehu Tijjani Ahmadu. Allah ya ƙara musu yadda. To shi wannan Idris ɗin, kamar yadda muka ambata, ɗan Ishaqa ne, shi kuma Ishaqa ɗan Ali Zainul Abidin ne, shi kuma Ali Zainul Abidin shi ma a rayuwarsa akwai abin mamaki. Ya kasance sharifi ne, jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a zamaninsu suke faɗi suke cewa ba a samu mutum mai tsantsar ibada ba, haƙiƙar ibada da tsarkake ibada ga Allah irin Sayyidi Ali Zainul Abidin, jikan Sayyidina Ali karamallahu wajahu. Sabida ya fahimci duniya ta lalace, ta gurɓace. Yanzu a ce wanda ya yi imani da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ranar lahira yake kirarin musulmi ne, amma ba shi da wanda yake kiyayya, ba wanda yake so ya kashe sama da jinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ma abocin ibada ne ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Saboda haka ma suka samai Zainul Abidin, adan dukkanin mai ibada a wannan zamani.
Babu kalarsa. To shi kuma ɗan Muhammad ɗan Ahmadu ne, shi kuma Ahmadu ɗan Muhammad ne wanda ake mai da laƙabi al-Nafsu Zakiya. To shi wannan Muhammadun Nafsu Zakiya, to shi ma lamarinsa lamari ne azimun ƙwarai, lamari ne babba ƙwarai, lamari ne malam ba magana, wanda shi Muhammadun Nafsu Zakiya, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance ɗa ne ga Saidi Abdullahi Kamil, kamar yadda za mu yi. Wato an haife shi, shi Saidi Muhammadu Nafsu Zakiya, an haife shi a garin Maka, a garin Madinan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya taso cikin kamewa a nan, wanda an haife shi hijira tana da shekara 100 cif cif, a wannan shekara aka haife shi, wanda mahaifiyarsa ita ce Hindu binta Abu Ubaida bin Abdullahi bin Zam'ata bin al-Aswad bin al-Muttalib, wanda nasabar mahaifiyarsa ta tangane ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Kusayyu. Ita ce mahaifiyarsa. Ya kasance kasirar saumi was salati shadidul quwwati, ya kasance mutum ne mai yawan yin ibada ta azumi, yana yawan azumi shi Muhammad Nafsu Zakiya. Wasu salati, ya kasance mutum ne mai yawan sallah, shadidul quwwati, kuma gashi mai tsananin ƙarfi da buwaya. Shi ɗin suke cewa rajulan, wani gwarzon namiji ne mai cikakken mutunci da kamala, shadidus sumrati dakhman, wato mai tsananin jan haske, mai tsananin hasken launin fata, ya ja ne ƙwarai, kuma dakman mai gaɓoɓi ne, babba ne sosai. Sannan suke sufanta shi halinsa shi Muhammadu Nafsu Zakiya, a nan kafaɗarsa shi ma da akwai wato wani zane kamar haka, shi ma kalbaidati, kamar wani kwai. Don kuma kaga wannan gadon kakansu ne Annabi Muhammadu, ba abin mamaki ba ne ko makamancin haka, ba abin mamaki ba ne, sallallahu alaihi wasallam. To wanda suke cewa shi ɗin ya kasance kana abdalu ahli baitihi wasammahu bil mahdi, ya kasance shine mafificin duk 'yan gidansu, shi Muhammadin Nafsu Zakiya, wanda za mu ji sunayen 'yan gidansu. Mahaifinsu ya haifi 'ya'ya guda shida. Akwai Musal Juni, wanda shine kakanmu, wanda Sidi Abdulkadir ta nan ya fito ta ɓangaren Musal Juni. Akwai wato shi wato Muhammadin Nafsu Zakiya, shine ɗa na uku. Akwai kuma Ibrahimu bin Abdullahi Kamil, shine ɗa na huɗu, shine ɗa na huɗu. Sannan su dai su shida ne dai. To a cikin wa'annan gabaki ɗaya guda shidan, duk ya fi su, wato shine mafificinsu. To kuma su ne mai laƙabi da Almahadi. Hakanan malamai ma wato sun yabe shi ƙwarai-ƙwarai kuwa, har suna cewa wato yana daga cikin malamai masana daga Ala Abi Talibin, Allah ya ƙara masa yadda, kuma an yi gwaya hadisai da yawa a wajensa. Sabida me ake mai laƙabi da Nafsu Zakiya? Sabida tsarkin zuciyarsa da nufinsa zuwa ga Allah da komar da komai nasa zuwa ga Allah, wanda ya gada a wajen kakansa. Wanda mun ji cewa wannan Nafsu Zakiya ɗin, daga cikin halinsa da ɗabi'arsa, baya zuwa wajen halifofi, su ne halifofin zamaninsa na Banil Abbas, baya zuwa wajensu kwata-kwata, baya zuwa wajen shugabanni kwata-kwata. Kai bari ma, saboda tsarkin zuciyarsa da ya ga gurɓatar zamanin da kuma yadda ake nema a ci mutuncin iyalan gidan manzon Allah, sai ya yi ƙaura da shi da ɗan uwansa Ibrahim, Sai suka koma bayan gari, sun keɓance halwa kawai, saboda ba sa son hayaniya ta mutane da kuma yanayin yadda suka gurɓata zamanin. To tun daga nan wannan musibar ba ta taho. Wannan dalilin ne yasa aka tarwatsa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan yanzu shi wannan Muhammad Nafsu Zakiya kashe shi akai, kashe shi akai. Isa bin Musa bin Muhammad al-Abbasi shi ya kashe shi da umarnin wa? Abi Ja'far al-Mansur. Da umarnin Abi Ja'far al-Mansur kashe shi akai. To haka babansa Sayyidi Abdullahi al-Kamil shi ma kashe shi akai, dan a birsin ma ya gama rayuwarsa baki ɗaya. To wannan ya sa fa Larabawa da sharifai suka inga barin garuruwa, saboda yanzu shi wannan Muhammadu Nafsu Zakiya garuruwan da ya je, kaga garin da ya fara zuwa bayan yana ta ɓuya a cikin garin Madina, ya sauka a Kufa, ya inga ɓuya a cikin garin Kufa wajinin Annabi fa a zamanin da shugaba Sallam bai shekara 100 da barin ƙaurar da wannan gidan duniyan ba, amma jikokin sa haka aka yi mai. Yazidu ya kashe jikokin Annabi sama da 70. Tun daga nan aka kulla wa jikokin manzan Allah. Jikokin manzan Allah ba su da kwanciyar hankali kwata-kwata, jin daɗi. Kakansu ya zo ya shimfiɗa wa mutane duniya da daula, mutane kuma sun ɗau, sun ajiye ainihin abin da sun ɗau mulki da son duniya. To don haka a nan ne a lokacin kilafancin wato Abi Ja'far al-Mansur ya inga jin tsoro tsoro mai tsanani akan ma ya zo ya mu'amala da mutane, da haka ya lazumci kalwa. Haka nan yayi ta hijira. Garin da ya fara sauka, ya sauka a Yaman domin ya samu tsira. Daga nan ana ta bibiyarsa, ya tashi daga nan ya koma ƙasar Hindu, daga nan ya dawo garinsa Madinatul Munawwara. To daga Madinatul Munawwara suka zo Abi Ja'far al-Mansur ya turo mutanensa, ana ta neman sa, ana ta neman sa. Haka nan ɗan uwansa suka koma Basra. Daga Basra aka kashe ɗan uwansa Ibrahimu a Basra. A Basra aka kashe Ibrahimu, shi kuma ya dawo garin Madina. To a garin Madinan ne aka yi ta risala, wasiƙa tsakaninsa da shi da Abi Ja'far al-Mansur sarki kila tsakaninsa aka yi ta mai da saƙo zuwa saƙo tsakaninsa da shi da Abi Ja'far al-Mansur. To daga nan ne shi ma fa aka turo shi wannan Isa bin Musa bin Muhammad, wallahi a wani waje da ake ce mai Suwaiqatul Madina, ko wata ƙaramar kasuwa ce, guntuwar kasuwa ko kanuwar kasuwa a Madina, ko kuma bigire ne a nan kusa da Madina, shi ma suka kashe shi. To wannan yasa 'ya'yansu su ne suka inga yawon nan fa, suka inga yawon nan har sai da aka zo kan wannan Idrisin wanda ya sauka a Maghrib, shi kuma ya haifi kakannin Shehu Tijjani, har aka zo kan Muhammad bin Salim, shi kuma ya taso daga Tafilata ya taso ya sauka a Aina Madi, wanda a Aina Madi aka haifi kuma kakan Shehu Tijjani da mahaifinsa da Shehu Ahmad Tijjani da dukkanin 'ya'yan Shehu Tijjani radiyallahu anhum wa ardahu annabi amin. To shi wannan Muhammadin Nafsi Zakiya shi kuma kaga ya rasu shekara ta 145. An haife shekara ta 100 daidai, kuma ya rasu shekara ta 145. Ga yi shekara 45 a duniya, kuma ya rasu a Madina, ko kuma mu ce yayi shahada, an shahidantar da shi a Madina kamar yadda muka ambata. Isa bin Musa bin Muhammad al-Abbasi shi ya kashe shi, an kashe shi a Madina, yana kuma kabarinsa har yanzu yana Baki'a. Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah ya saka musu cikin irin wannan zalunci da aka yi musu. To wannan kenan. Sai kakansa, mahaifinsu kenan, shi kuma ɗan Abdullahi Kamil ne. Shi kuma Abdullahi Kamil shi kuma wato wani waliyi ne mala mai matuƙar daraja da girma. Kakan Shehu Tijjani Abdullahi Kamil shi ne mutum na farko wanda aka fara samunsa mahaifinsa sharifi, mahaifiyarsa sharifiya. Shi ne farko a duniya baki ɗaya kaf Abdullahi Kamil, domin mahaifinsa jikan annabi ne, mahaifiyarsa jikar annabi, jika annabi ce.
Kuma ta ko'ina tsakanin mahaifin da baban mahaifiyar su ne mafi sharafi da girma da matsayi kuma a zamaninsu. Domin shi Abdullahi Kamil ɗan Hassanul Musanna ne. Shi kuma Hassanul Musanna an ce a zamaninsa babu wanda yake kama da shugaba sallallahu alaihi wasallam matuƙar kama irin Hassanul Musanna. Ita kuma mahaifiyarsa ita ce sai da Fatimatu Annabawiya. Fatimatu Annabawiya ake laƙabinta Fatimatu Nabawiya. Raudata tana Masar har yanzu. Fatimatu Nabawiya, babar Abdullahi Kamil, matar wa Hassanul Musanna, wanda lokacin da shi Sayyidi Hassanul Musanna zai yi aure, sai ya sami baffansa Sayyidina Husaini, sibɗin Nabi sallallahu alaihi wasallam, jikan Annabi Sayyidi Husaini, ɗan uwan mahaifinsa kenan Sayyidi Hassan. Ya samu Sayyidina Husaini ya ce, ina so a nema mun mace ma'abociyar kyau da sharafi da girma da buwaya.